Ranar da aka zo yau mutarwayati, ran 8 ga wata, an je aikin hajji. A ran nan duk wanda yake filin aikin hajji ke da ƙaramidawa suka yanka shi. Duk suka kashe mutanen aikin hajji gaba ɗaya saboda bala'insu. To yi sai kaja ana faɗarsu. To.
وأصحاب الهلول والتناسخ.
Da kuma ‘yan hululi masu cewa Allah ya sauka a jikin wani. Malam, ina wannan magana ba ta yiwu ba. Babu hululi. Akwai kuma ‘yan tanasukul arwah, masu surawuka ba a ƙarewa. Idan kana raye a yanzu, kayi ɗa'a, kayi bauta, kayi bauta, to sai kana mutuwa sai ka kuma canjo wata siffar ka dawo a siffa mai kyau ta basarake ko wani shugaba ko wani mai jin daɗi ko wani maɗaukaki. Amma idan a wannan rayuwarka ta farko kai mummunan aiki, kai lalata iri-iri, to da ka juya ka mutu, to sai dai ka dawo ko a jaki ko a kyanwa ko a ɓera ko a kyankyaso ko a tsutsa ko dai duk wani abu mara kyau irin wannan. To yanzu duk waɗannan dan Allah su ma ba sun san ƙarya suke ba. Eh, to saboda haka yan tanasuhi kenan.
من الباطنية.
Ka san Ubangiji, kamar a wancan shekara ai mun faɗa wancan lokacin da muka zo nan. A shi wannan bawan Allah nan da ake kiransa mai Almilal wa Nahal Shahrastani ya faɗi cewa Allah daban tsoro yake. Idan mutum yana cikin duniyar bata, in yana so ya tsamo shi, sai in ba shi ƙarfi da abin da zai kishiyanci wannan batan. Idan kuma yana nufinsa da batan, sai ya kuma ƙara masa wata hujjan ma. Yanzu ‘yan tanasukul arwa a ƙasar Indiya suke mafi ƙarfinsu. Sai Ubangiji ya halicci wasu tsuntsaye a garinsu. Tsuntsayen nan haka kurin sai su zo su dinga goga bakinsu a jikin bishiya. Suna goga bakinsu kawai sai wuta ta tashi. Sai su ƙone su babbake gaba ɗayansu, su zagonye su faɗo ƙasa. Ana nan, ana nan, ana kwanaki, ana kwanaki, sai kaga sun tashi sun kuma tafiyarsu. Kaga Allah ya ƙara musu wani duhun kenan. Sai su narke su zama kamar wani kitse haka a jikin wannan bishiya. Su ta yi su dubbai za su zo duk sai sun ƙone sun zama haka. Can aka ana tafi, ana tafi ko shekara ɗaya ko watanni, ɗai ɗai da ɗai ɗai za su tashi su gudu wayannan tsuntsayen kuma. Sun sake dawowa kuma. Allah ya kuma dulmiyar da su. Eh, Allah yana cewa ina shiryar da wanda na ga dama, in batar da wanda na ga dama. Wannan aiki sai Allah malam. Sai shehu yakan ce da mu, malam dai ka san aikin Allah, to kowa kake ko annabi ne kai, ka kiyaye Allah. In ka tsoraci Ubangiji. Isa manzo Allah ya fi kowa tsoron Allah. Ya san lamarin Ubangiji malam. To.
من الباطنية.
Da yan baɗiniya.
والطيارة.
Da kuma a ɗayyara.
من الروافد.
Daga cikin rafizawa su ma da ake duniya da su marasa kyau. Duk a wancan karatu duk mun yi bayanansu.
وكذلك من اعترف بإلهية الله ووحدانيته.
Haka nan kuma kafiri ne duk wanda iya da ya yi furuci da allantakar Ubangiji, ya yadda akwai Allah tabbas. Ta kaga nan ya zo cikin lafiya kenan, ya hau matattakala mai kyau, ya yadda da allantakar Allah shi za a bautawa. Wa wahadaniyatihi, ya kuma yadda Allah.